Yake cewa me yasa su wayannan malaman ƙungiyar ba sa sa littafin aqida su karantar ni? Ni na ce a kawo mun bidiyon da shugaban ƙungiya ya sauke usulus salasa. A kawo mun. Shugaban ƙungiya ya sauke kitabut tauhid. Ƙungiyoyin na bi misra'ai hafa, bi misra'ai hak yawa, da ta Kaduna da ta Jos. A kawo mun wanda ya sauke usulus salasa, a kawo bidiyon. Wanda ya sauke kitabut tauhid, a kawo. Ba cewa ne ba su sauke ba. Ka san mutane wasu daƙiƙai ne, ba sa ganewa. Wani lokacin ne magana mutane ba sa ganewa fa. Yawa, wallahi tallahi mutane suna da damuwa malam. Ka fi dinga fahimtar magana na da kyau, ka dinga fahimtar magana na da kyau. Yawa, ka dinga fahimtar magana na da kyau. Ba cewa na yi ba shugaban ƙungiya bai yi ba, ni ban taba gani ba ne. Sai na ce a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sauke usulus salasa, a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sauke kitabut tauhid, a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sauke riyadus salihina, aqidatul wasitiyya, aqidatul hamawiyya, aqidatu kaza, dahawiyya ya karanta. A kawo, a kawo, a kawo mun inda sakataren ƙungiya ya sauke kitabut tauhid, a kawo mun karatun wato sakataren ƙungiya bi misra'aiha, sakatarorin nan na ƙungiya bi misra'aiha, a kawo mun inda ya sauke usulus salasa na tauhidi, littafin tauhidi, a kawo. Shine kalubalen da na tura. Kar baka je ka ce na ce ba su yi ba, za ka daura kanka da kanka. Ba cewa na yi ba su yi ba, cewa na yi ni ban taba gani ba, a kawo mun. Yawa, dan mu tabbatar da cewa eh lalle aiki ake wa sunnan, ba yawo ake a motoci ana baza capacity na shugabanci ba. An gane? Yawa, a fito da tsohon ajiya, a kawo inda shugaba ya karantar da Bukhari tsohon ajiya, ya karantar da Muslim tsohon ajiya. Ai inda dai karantar da Bukhari bai isa yana zaune ana tsaye a kansa ba, bai isa ba. Yawa, saboda annabi ya hana. Yawa, haka kawai ka zo ka tsaya akan mutum, wani gaddi in tsaya akan ka, a ko da wasa in tsaya akan ka, akan me? Akan me? Kawai haka kawai. Ba mu za mu yi makanikanci na ilmul isnad ba, abin da malamai suka yi ne za mu karanta. Ba mu za mu dubi hadisan ababin ilmul jarh wa ta'dil ba, abin da malamai suka yi ne za mu karanta. Ba mu ne za mu yi dubi akan al'illa alqadiha aw ghairil qadiha na ilmul ilal ba, ba mu za mu yi ba. Malamai sun yi rubutu ne za mu karanta. An gane? Amma istinbati na ahkam, bayan mun karanta na malamai, abin da muka fahimta wanda malaman ba su kawo ba ƙarƙashin hadisin, mu kuma za mu cire wani mu faɗa. Saboda shine amfanin bincike da tijwal a cikin littattafan fiqh. An gane wannan? So wannan shine. Saboda haka ya kamata a fahimta da kyau. Tabaqatul muhaddithin, yadda marwaita hadisai matakalan su yake, sun rabu kamar yadda wato ainihin Ibnu Hajar al-Asqalani ya raba su gida 12. Yace akwai as-sahaba al-kiram, ana karanta maganganun su. Baka isa ka ce al-musannaf saboda maganganun sahabbai ba ne ba da a karanta ba. Ala ikhtilafi maratibihim, gwargwadon matsayinsu, su ne matakalan farko. Akwai kibaru tabi'in, akwai maganganun wane? Akwai kibaru tabi'in, manyan tabi'ai, akan karanta maganganunsu a matsayin sun fahimci wani abu cikin abin da sahabbai suka aikata, kamar misalin Sa'id ibn Musayyib. Akwai tabaqatul wusta min at-tabi'in, Hasan al-Basri da Ibn Sirin da sauransu. Akwai tabaqatu tali al-wusta, kamar misali az-Zuhri wa Qatada. Akwai sigaru tabi'in kamar al-A'mash kenan. Akwai tabaqatu kibaru atba'i tabi'in, masu matakin atba'u tabi'in kenan. Sune Malik bin Anas was Sauri da Imam Thauri. Akwai tabaqatul wusta min atba'i tabi'ina kamar Ibn Uyayna. An Akwai kuma alwusta, akwai tabaqatu talil wusta min atba'i tabi'in, kamar misalin Imam Shafi'i. Akwai wato ainihin tabaqatu atba'i tabi'in, akwai matakala na atba'i tabi'in, shine kamar misalin Imam Ahmad bin Hanbal. Sai kuma kibarul akhizina an atba'i tabi'ina, akwai waɗanda suke manya-manya da aka riƙa daga gare su daga maganganun tabi'ai, daga maganganun tabi'ut tabi'in. Akwai 'yan tsaka-tsakiya wanda aka riƙa daga maganganun tabi'ai, daga maganganun tabi'ut tabi'in daga gare su. Akwai 'yan ƙananu, sigarul akhizina kenan, ƙananu wanda suka samu magana daga bakin wa? Tabi'ai, daga maganganun tabi'ut tabi'in. Wa'annan su ma dukkaninsu akan iya rubuta maganarsu a cikin littattafai, kuma akan karanta ya zama hujja da za a yi amfani da shi, matuƙar su siƙa ne, suna da gaskiya. An gane wannan? To wannan ilimin ilmu tabaqat ulama'ul hadis, ai na ka same shi? Akwai littattafai da aka rubuta akan haka, kaman idan ka duba wato ainihin Tabaqatul Kubra na Muhammad bin Sa'ad, da kuma kitab Tabaqatu Ulama'il Hadith na Hafiz bin Abdul Hadi ad-Dimishqi. A ciki da ka duba, da ka ga tabaqat din yadda malaman suke. Sannan Tazkiratul Huffaz na Imam Az-Zahabi. Wayannan abubuwa su ne abubuwan da nace ya kamata mu karanta su domin mutane su san ina akalan karatunmu ya dosa ne kawai, ina muke so mu je, ina muka fuskanta, kuma menene manufarmu akan wayannan abubuwa. Na faɗi yadda za mu gabatar da karatun, ba makanikanci ba ne. Saboda a yayin da dan shiga cikin karatun in shimfiɗa yadda ya kamata karatun ya gabata, to daga lokacin ne kuma ya kamata kai ka ɗauki bironka domin ɗaukan abin da ya kamata ka ɗauka. Ba na tsoronka, kuma ba na shakkanka, kuma ba na shakkan kowa. Yawa, da ikon Allah, iyaka kawai wadda nake jin tsoro shine Allah madaukakin sarki. Daga ba na tsoron tasihihinka, ka sahaha mun, haka nake fata, dan bana fatan akwai wani kuskure in tafi da shi ba a sahaha mun shi ba. Yawa, amma kuma kai baka isa ka bani umarni ba. Lokacin da ka zo kake mun gyara ma gata kake mun ai. Abin da ne ban yi istidrakin sa ba, kai istidrakin sa. To fa lillahi alhamdu wal man, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah wannan shine abin da za mu karanta a yau. Mun karanta abin da muka tsaya cikin littafi na tarjaman sa da muke yi. Ina ga mun tsaya akan magana akan ingancin jingina littafin zuwa gare shi ko? Yau mun ɗauko karatun saboda karatun na da yawa, sai na ce mu yi yau mu yi gobe insha Allah ta'ala. Mun karanta yau, gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu za mu zo mu karanta manhaji Ibn Abi Shayba, manhajin da Ibn Abi Shayba ya bi wajen me? Wajen gabatar da littafinsa. Manhajin yayi rattaba littafin. Duk abubuwan da kake tunani mun karanta shi, an riga malamai sun yi aiki akai, cewa yana maimaita wasu abubuwa, cewa akwai inda yake da matsala, akwai inda yakan faɗi sunan babin ma baya kawo babin. Duka wa'annan mun karanta, mun san yadda za mu tunkari abu. Saboda mu ba mun zauna ne mu ta shan shayi ba kawai, a'a, bincike muke yi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, mun karanta mawdu'ul kitab, mun karanta isnadul kitab ilai. To yanzu mun zo gobe za mu karanta manhaji Ibn Abi Shayba fi madha? Fil musannaf, fi ta'lif al musannaf. Wato ainihin manhajin da Ibn Abi Shayba ya bi wajen ta'alifin al musannaf. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Al musannaf dai, al musannaf dai, Bauchi garin al musannaf. Dan bakin ciki sai dai ya mutu. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka insha Allah ta'ala nan in Allah ya da ina ga za mu dakata. Ban sani ba ko akwai mai tambaya? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am malam.
Wanda kake cewa su ba littafi.
Eh.
Ai su suna magana da tafsiri.
Na'am.
Saboda tafsiri akwai ra'ayin malami.
Na'am.
Su Ba za ka sa su sa littafi na aƙida.
Na aqida a ce da su karanta ba.
Kai, Balarabe Isa lokacin da ya rubutu ya sa ya misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ya zo ba da hoto haka ake.
Da ya zo babin hoto, kusan ajiye littafin yayi. Wani malami a garin nan ya saka Riyadus Salihin, da ya zo babin hoto ajiye littafin yayi. Lalle ba malamin sunna ba ne. To kaga akwai damuwa kenan. To kaga kusan abin da kusan ake neman a dawo mana da shi kenan ai. Abinda Malam Idris ke faɗa, yake cewa me yasa su wayannan malaman ƙungiyar ba sa sa littafin akida su karantar ni? Ni na ce a kawo mun bidiyon da shugaban ƙungiya ya sauke Usulus Salasa. A kawo mun. Shugaban ƙungiya ya sauke Kitabut Tauhid. Ƙungiyoyin na bi misra'ai hafa, bi misra'ai hak yawa, da ta Kaduna da ta Jos. A kawo mun wanda ya sauke Usulus Salasa, a kawo bidiyon. Wanda ya sauke Kitabut Tauhid, a kawo. Ba cewa ne ba su sauke ba. Ka san mutane wasu daƙiƙai ne, ba sa ganewa. Wani lokacin ne magana mutane ba sa ganewa fa. Yawa, wallahi tallahi mutane suna da damuwa malam. Ka fi dinga fahimtar magana na da kyau, ka dinga fahimtar magana na da kyau. Yawa, ka dinga fahimtar magana na da kyau. Ba cewa na yi ba shugaban ƙungiya bai yi ba, ni ban taba gani ba ne. Sai na ce a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sauke Usulus Salasa, a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sauke Kitabut Tauhid, a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sauke Riyadu Salihina, a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sauke wato ainihin Arba'in Nawawi, a kawo mun inda shugaban ƙungiya ya sanya littafin aqida, Aqidatul Wasitiyya, Aqidatul Hamawiyya, aqidatu kaza, Dahawiyya ya karanta. A kawo, a kawo, a kawo mun inda sakataren ƙungiya ya sauke Kitabut Tauhid, a kawo mun karatun wato sakataren ƙungiya bi misra'aiha, sakatarorin nan na ƙungiya bi misra'aiha, a kawo mun inda ya sauke Usulus Salasa na tauhidi, littafin tauhidi, a kawo. Shine kalubalen da na tura. Kar baka je ka ce na ce ba su yi ba, za ka daura kanka da kanka. Ba cewa na yi ba su yi ba, cewa na yi ni ban taba gani ba, a kawo mun. Yawa, dan mu tabbatar da cewa eh, lalle aiki ake wa sunnan, ba yawo ake a motoci ana baza capacity na shugabanci ba. An gane? Yawa, a fito da tsohon ajiya, a kawo inda shugaba ya karantar da Bukhari tsohon ajiya, ya karantar da Muslim tsohon ajiya. Ai inda dai karantar da Bukhari bai isa yana zaune ana tsaye a kansa ba, bai isa ba. Yawa, saboda Annabi ya hana. Yawa, haka kawai ka zo ka tsaya akan mutum, wani gaddi in tsaya akan ka, a ko da wasa in tsaya akan ka, akan me? Akan me? Kawai haka kawai sidda kawai yanzu in tsaya akan ka. Ha, lalle ka. A wallahi ni ma ba zan iya tsaya bayan mutum ba ko da wasa, wallahi ba zan tsaya bayan ka ba ko da wasa. Allah ya sawake. Yawa, kai kana zaune, ni ina tsaye ki kama kanka, to me nake maka? Ba irin haka ba ne in ce wani lokaci ana tafsiri, wani malamin ƙungiya dan agaji na tsaye a kansa, bacci ya ɗauke shi ya kifo a kansa. Eh, akwai ta shekara da suke ta yawo da bidiyon ai, Malam Ali, kaga bidiyon? To wai ya tsaya a bayansa ne dan yayi masa bi, dan yayi masa me? Yayi gadi. Ana gadi ba bindiga ne? Sojan shinkafa na riƙe bindiga ne? Su masu tsayuwa a baya, yan agaji, sojojin shinkafa ne da daman su. Yan zo raba taliya da shinkafa ne, nan ne aikin su yake tashi sosai. Wanda dai tsare ka, kaje ka nemi gwamnati ta baka dan sanda ko ta baka DSS in kana tunanin rayuwanka na cikin hatsari. Shine a zo a mene, a kula da lafiyanka da mene. Yawa, amma wai ma me kai ne ma tukuna ma da hada tsaya a bayanka? Me ka karantar da har ake neman ka da za a tsaya a bayanka? Me ya kai da mutanen gari suke neman ka? Za ka zo ka wuce, ba a zama ka wuce ba, babu ma wanda yake gane kana garin ko baka garin. In zuwa kai har ka tafi, wani ma baya sani ma ka zo garin.